جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
'Yan uwa, a yau Juma'a 14 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya daidai da 15 ga watan 4 miladiya 2022 in ya inganta. Hudubar mu ta yau ci gaba ne da hudubar mu da ta gabata a Juma'ar da ta gabata. Bayani ne akan Alkur'ani mai girma, abin da ya kunsa da kuma abin da yake wajibi a kanmu game da wannan littafi na Allah mabuwayi da ɗaukaka. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, lallai ni da ku mu taru mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki matukan jin tsoronsa. Mu kula shi, mu kula da shi, mu kiyaye shi kulawa da kiyayewa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika Allah mabuwayi da ɗaukaka ya sifanta littafinsa da cewa littafi ne wanda ya ƙunshi shiriya, sannan kuma ya sifanta shi da cewa littafi ne wanda aka saukar da shi a watan Ramadana. Sannan ya sifanta watan Ramadana da al'amura guda biyu masu girma. Ya faɗa a aya ta 185 Suratul Baqara, ya ce watan Ramadana da aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa shiriya ga mutane da kuma bayanai na shiriya da kuma raba gaddama. Saukar Alƙur'ani mai girma al'amari ne mai girma, wani irin babban tarihi ne mai muhimmanci ga duniya gaba ɗaya, wanda shine ya canza tsarin fuskar inda duniya ta dosa, kamar yadda ya canza zukata na mutane, ya canza tsarin rayuwarsu. Kasancewar Alƙur'ani mai girma shiriya ne, to ko shakka babu wannan makura ne wurin ni'ima daga Allah maɗaukakin sarki da baiwa zuwa gare mu baki ɗaya. Allah ya yi haka domin ya hutar da zukatanmu, ya tseratar da mu daga ɗumaucewa da faɗawa cikin ɗirkaniya na rashin fahimtar inda aka dosa. Sannan kasancewar Alƙur'ani mai girma shiriya ne, wannan ya nuna cewa idan aka riƙe shi, to shi kenan za a samu shiriya zuwa ga maslaha da jin daɗi na rayuwar duniya, kuma za a samu shiriya da maslaha da amfani na rayuwar lahira. Dan da Allah madaukakin sarki ya kira shi shiriya, to bai ce shiriya zuwa ga kaza ba, wanda idan aka ambaci irin wannan ba a ƙarike ba, to an bari ne duk irin faɗin abin da zai iya shiga ƙarƙashin abin da ya kamata a sa a gaba, to ya shiga ciki. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, hakika da Alƙur'ani mai girma rayuwa take yin inganci, ake samun natsuwa da kwanciyar hankali da zaman lafiya a wannan duniya. Saboda haka ne Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, yana gwaba magana ga kafirai waɗanda ba su san abin da suke yi ba, masu ƙarancin tunani, masu ƙarancin hankali. Yana yin mamaki daga lalacewa da ɓacin zukatansu da hankulansu ga baki ɗaya. Yana nuna mamaki daga makancewansu ga abin da suke nema a gabansu, amma kuma sun tsallake shi sun tafi suna nemo shi a uwa duniya. Suna neman zaman lafiya, suna neman arziki da wadata, suna neman ɗaukaka da sarauta, suna neman girma da mulki, suna neman kwanciyar hankali da natsuwar zuci, suna neman farin ciki da duk abin da ake nema a rayuwa. Ga Alƙur'ani amma sun tsallake shi sun tafi wani wuri. Irin abin nan da ake cewa rashin sani, kaza ta kwana a kan dami. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, Irin abin nan da malamai suke cewa wa min al-ajaibi wal ajaibu jummatun qurbul habibi wa ma ilayhi wusulu kal isi fil bayda'i yaqtuluha adh-dhama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu. Irin abin nan da suke cewa na daga cikin abin mamaki, ababen mamaki ko suna da yawa, kasancewar abin da kake so kake ƙauna a kusa da kai, amma ka kasa ƙarisawa don ka amfana da shi. Kamar mai tafiya a kan raƙumi a cikin saharar Allah, ga kishi zai kashe shi, ga kuma ruwa a tare da shi. Domin wannan raƙumi wani tanki ne na ruwa a cikin shi, amma gashi yana tafiya a saharar Allah zai mutu da kishi, domin babu ruwan, wanda ke kansa ma zai mutu a haka. To irin wannan shine a nan jama'a. Allah madaukakin sarki ya ce awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim. Yanzu bai ishe su ba, bai ishe su arziki ba, bai ishe su falala da ɗaukaka da matsayi da daraja ba, bai ishe su zaman lafiya da kwanciyar hankali da samun natsuwar zuci ba, bai ishe su duk abin da suke nema ba. Mu ɗinnan mun saukar da littafi na Alƙur'ani a gare ka, kuma ana tilawar Alƙur'anin a gare su. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, idan za mu ambaci watan Ramadan, to babu makawa sai mun ambaci Alƙur'ani. Abin da yake wajibi gare mu a kanmu game da Alƙur'ani mai girma ɗin nan, wanda abin da ya kamata a wannan watan mu ɗauka na darasi ya zama wajibi a kanmu game da Alƙur'ani mai girma, idan ka bibiya malamai sun tace shi, sun taƙaice shi cikin abubuwa guda biyar. Abu na farko, yin imani da Alƙur'ani mai girma a bisa tsari da salo na magabata na ƙwarai, Ahlus sunna wal jama'a, as-salafu salihu, Allah ya ji kansu da rahama. Abu na biyu, koyon karatun Alƙur'ani mai girma ɗin da iya karantawa da kuma yawaita karantawa tare da zurfafa tunani a lokacin da ake karanta shi. Abu na uku, koyon karatun Alƙur'ani mai girma da koyar da shi. Bayan ka koya ka iya kana karantawa, sannan kuma ka riƙa karantar da shi. Abu na huɗu, yin aiki da duk irin abin da ka ji a cikin Alƙur'ani mai girma. Wanda idan aka ce koyon Alƙur'ani ya kasu kashi biyu, akwai koyon karatu, sannan akwai koyon ma'anoni da hukunce-hukunce. To ka iya karantawa, sannan ka nemi ilimin ma'anoninsa da hukunce-hukuncen da ke cikinsa, sannan ka je mataki na huɗu domin yin aiki da shi da kuma yin kira da da'awa zuwa gare shi. Abu na biyar ɗin, girmama Alƙur'ani mai girma, ba shi irin abin da ya dace da shi na tsaro da kariya daga dukkan wani nau'i na tozartawa ko wulakantawa ko kaskantawa da wani zai yi ƙoƙarin ya yi ga Alƙur'ani. To bare kuma kai da kanka kai ma Alƙur'ani haka. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, waɗannan ɓangarori guda biyar su ne ya wajaba a kanmu mu san su game da Alƙur'ani mai girma, sannan mu riƙe su domin mu shiga cikin faɗin waɗanda suka tsira suka kuɓuta daga ƙara da koke da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kai zuwa ga Allah mabuwayi da ɗaukaka game da al'ummarsa. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Manzon ya ce ya Ubangiji na, lallai mutane na, jama'ata, al'ummata sun riki wannan Alƙur'ani abin ƙaurace masa. Kar mu yadda mu shiga cikin waɗannan. Amma duk ta farko magana ne akan imani da Alƙur'ani mai girma, cewa shi ɗin nan zancen Allah Maɗaukakin sarki ne a bisa tsari da fahimta da aƙida ta magabata na ƙwarai, Ahlus sunna wal jama'a, as-salafu salihu rahmatullahi alaihim wa radiyallahu anhu. Wannan yana nufin ka yarda cewa zancen Allah ne, Allah ya saukar da shi da kalmomin Da haruffan gabaki ɗaya, kuma daga wurin Allah aka ji Alƙur'ani ɗin, mala'ika Jibrilu ya ji daga gare shi, ya kuma karɓo saƙon ya kawo wurin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da lafuzansa, bai ƙara komai ba, bai rage komai ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ƙara komai ba, shi ma bai rage komai ba. Kuma a wannan gabar ya zama wajibi kai imani cewa Alƙur'ani tsararre ne, kiyayayye ne, kararre ne, babu wata barna da za ta shigo shi, ba za a ƙara komai a cikinsa ba, ba za a iya rage komai a cikinsa ba. Idan ko aka yi, to ba za a kwana a wuni ba sai Allah ya tona asirin wanda ya yi, kuma sai an samu zaratan malamai da za su tsaya su baiwa Alƙur'anin kariya. Ya zama wajibi a cikin imani da Alƙur'ani mai girma ka saka wannan a ciki. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, daga nan kuma ya zama wajibi mai imani cewa shi Alƙur'anin nan ya goge dukkan hukunci da sauran littattafai da Allah ya saukar daga sama ake amfani da su a bayan ƙasa. Ya shafe Attaura, ya shafe Injila, ya shafe Zabura, ya shafe suhufu Ibrahim wa Musa. Waɗannan su muka san sunayensu, sauran ma da ba mu sani ba duka ya shafe su. Domin duk abin da yake na gaskiya ne, tabbatacce ne ila qiyamis sa'a a cikinsu, Alƙur'ani ya tabbatar da shi. Wanda kuma yake buƙatar a canza, Allah maɗaukakin sarki ya canza shi ne a cikin Alƙur'ani. Ba kuma wani abin da zai zo daga baya, wani littafi da zai sauka daga baya ya canza na Alƙur'ani mai girma, sai dai sunna ta ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Domin ita tana yin bayanin Alƙur'ani, tana sakin abin da ya kulle, tana kulle abin da ya saki, tana dunkule abin da ya fayyace, tana fayyace abin da ya dunkule, tana kuma cin gashin kanta wurin tabbatar da hukunci. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, har yanzu ka sani a cikin Alƙur'ani mai girma, a cikin imani da shi, ya zama wajibi ka yarda cewa akwai nasikh da mansukh. Akwai ayoyi da suka shafe wasu hukunce-hukunce, akwai kuma ayoyin da aka shafe hukunce-hukuncensu, aka daina aiki da su. Sannan ka yarda babu abin da zai shiga Alƙur'ani na barna, kuma daga Allah Alƙur'ani yake, kuma ga Allah maɗaukakin sarki zai koma a ƙarshen zamani, lokacin da Allah zai ɗauke shi gaba ɗaya daga zukatan mutane, a neme shi ma a cikin masahif, littattafai na Alƙur'ani a rasa. Ya zama wajibi kuma a imani da duk irin abin da Allah maɗaukakin sarki ya bayar na labari a gasgata, in dai labari ne a Alƙur'ani mai girma. A yarda a karɓi dukkan wani hukunci na shari'a da ya zo a Alƙur'ani mai girma. A yi imani da wanda yake hukuncin shi na nan tabbatacce muhkami, ya kuma fito fili ya bayyana, sannan a yi aiki da shi. A kuma yi imani a gasgata wanda aka karanta aka kasa tantance menene Allah yake nufi a wurin. In kai baka tantance ba, to wasu sun tantance. Ka ci gaba da neman ilimi, ka ci gaba da karatu, za ka kai wurin in Allah ya yarda. Amma a yanzu abin da ya zama wajibi a kanka ka ce amanna bihi kullum min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Ya ku yan uwa masu albarka, gaba ta biyu game da abin da ya zama wajibi a kanmu game da Alkur'ani mai girma shine a karanta shi, a koyi karatunsa. Allah maɗaukakin sarki ya umurce mu da haka a cikin ayoyi masu tarin yawa a cikin Alkur'ani mai girma. Wani lokaci ya ce a karanta shi a sallah, wani lokaci ya ce a karanta shi bai ambaci a cikin sallah ɗin ba. Sannan ya yabi masu tilawarsa yadda ya kamata, ya kuma yi jinjina a gare su, ya yi alkawarin lada mai yawa mai girma da zai ba su, da kuma tagomashi da saukar da su a cikin ni'ima. Kai har ma waɗanda ba suna cikin wannan al'ummar ba, kamar Yahudu da Nasara, su ma Allah ya yabe su akan tilawar abin da aka saukar a gare su. Idan kuma sun halarci musulunci, su zo su karanta Alƙur'ani bayan sun yi imani. Mu duba Suratul Kahfi aya ta 27.
Allah ya ce kai tilawan abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ka na littafin Ubangijinka, babu abin da zai jujjuya ya canza kalmomin Ubangijinka. Mu duba Suratun Namli aya ta 91 zuwa aya ta 92. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce, lallai ni kawai an umurce ni ne in yi bauta ga Ubangijin wannan gari wanda ya ba shi aminci ya kuma sa shi ya zama mai alfarma, sannan shi yake mallakan komai da komai, Ubangijin wannan gari. Sannan an umurce ni in zama cikin musulmi, sannan an umurce ni in yi tilawar Alƙur'ani mai girma. Duk wanda ya shiryu to ya shiri dan kansa ne, kuma duk wanda ya ɓace ya gibin tafarkin shiriya, to ni dai kaɗai abin da aka aiko da shi shine kira da gargaɗi da jan kunne. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa a Suratul Baqara aya ta 121, ya ce waɗanda muka ba su littafi suke karanta shi, tilawarsa matuƙar tilawarsa na gaske suke karanta shi, waɗannan su ne cikakkun masu yin imani da shi. Allah ya faɗa a wasu ayoyin a cikin Suratu Ali Imran, kama daga aya ta 113 zuwa aya ta 115, Allah mabuwayi da ɗaukaka yake cewa daga cikin Ahlul kitabi akwai wasu taron mutane waɗanda suke tsayuwa tsayin daka suna tilawan ayoyin Allah a cikin dare suna yin sujada. Sun yi imani da Allah, sun yi imani da rana ta ƙarshe, suna yin umarni da kyakkyawa, suna hana a aikata mummuna, suna yin takara da gasa da gogoriyo da rigegeniya wurin aikata ayyukan alkhairi, kuma waɗannan suna cikin bayin Allah na gari. Duk abin da suka aikata na alkhairi Allah ba zai yi musu watsi da shi ba. Allah masani ne ga waɗanda suka kasance masu imani da takawa. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, hakanan Allah madaukakin sarki ya faɗa aya ta 29 zuwa ta 30 a Suratu Fatir, ya ce waɗanda suke tilawar littafin Allah suka riƙa tsayar da sallah, suka riƙa ciyarwa daga abin da muka azurta su da shi na arziki ko dukiya, suna ciyarwan nan ne a ɓoye ko a bayyane, waɗannan suna nan suna jira da sa rai da fata na ƙulluwa na wata hada-hada ta kasuwanci tsakaninsu da Ubangijinsu wanda babu faɗuwa ko asara a cikinta, domin Allah ya cika musu dukkan ladansu sannan kuma ya ƙara musu daga falalarsa. Allah mai yawan gafara ne, sannan mai yawan godiya ne ga waɗanda suka yi abin da yake so sai ya gode musu. Sai aiki ɗan kaɗan, in ya tashi biya ya biya su lada mai yawa. Allah ka datar da mu. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa, mu duba Suratu Sajda aya ta 16 zuwa aya ta 17. Allah ya ce gangan jikinsu, sassan barin jikinsu yana nisantar wurin kwanciyarsu, suna bautawa Ubangijinsu cikin tsoro na fushinsa da azabarsa, tare da kwaɗayi na rahamarsa da aljannarsa, sannan suna ciyarwa daga abin da muka azurta su da shi na dukiya. Irin waɗannan mutane rai bata san irin abin da ya musu Allah ya yi musu tanaji da tattali ya aje musu a gidan tashin alkiyama ba. Wannan sakamako ne akan abin da suka kasance suna aikatawa a nan gidan duniya. Al'imam Muslim ya ruwaito hadisi ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ku karanta Alƙur'ani mai girma, domin Alƙur'ani mai girma zai zo ranar lahira a matsayin maceci ga masu karanta shi, masu riƙe shi, masu koyon shi, masu koyon ma'anoni da hukunce-hukuncensa da kuma yin aiki da shi da yin da'awa zuwa gare shi. Su ne ashabu hudin kenan. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, a wata riwayar ingantacciya daga al'imamu Tirmidhi, Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, duk wanda ya karanta harafi na littafin Allah to yana da kyakkyawan lada na wannan harafin. Wannan kyakkyawan ladan za a ƙara masa kamansa so 10. Ni fa ban ce da ku alifun lamun mimun harafi ɗaya bane ba, alifun harafi ne, Lamun harafi ne, mimun harafi ne, a alifun kawai Allah zai baka kidayar ladan yana farawa ne daga 10. Kidayar ladan yana farawa ne daga 10, sai kuma abin da Allah ya gani na ikhlasi da kyautata niyya da kuma karanta shi kamar yadda Allah yake so a karanta. Yanzu a alif lam mim kawai mafi karanci ka samu 30. Mu da muke da wannan har ma tsaya neman wani abu kuma. Allah ya dace da mu. Ya ku yan uwa masu albarka, Abu Musa al-Ash'ari ya ruwaito wani hadisi, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito shi. Yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya buga misalai masu kyau. Misalai ne na mutum biyu masu inganci da mutum biyu taɓaɓɓu. Mumini da yake karanta Alƙur'ani da mumini da baya karanta Alƙur'ani. Shi wancan mumini mai karanta Alƙur'ani sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamanta shi da wani ɗan itaciya mai zaƙi mai ƙamshi. Malamai suke cewa kankana, ga zaƙi sannan kuma ga ƙamshi. Mumini ko da baya karanta Alƙur'ani ya yarda da shi yayi komai, amma yana da sakaci wurin karanta shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sifanta shi da ɗan itaciya, sai dai zaƙin kawai amma babu ƙamshin, kamar dabino. Munafiki da yake karanta Alƙur'ani mai girma, sai Annabi ya sifanta shi da ɗan itaciya mai ƙamshi, amma in aka taɓa aka ɗanɗana a baki akwai ɗaci. Munafiki da baya karanta Alƙur'ani mai girma, shi kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi da ɗan itaciya bai da ƙamshi, sannan kuma ga ɗaci kamar guna. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, yanzu ko munafiki ya karanta Alƙur'ani sai ya amfana da shi ke. Tunda munafiki ma in ya karanta, Annabi ya sifanta shi ne da ɗan itaciya wanda yake da ƙamshi, sai dai ɗanɗanan ne ba daɗi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya mayar da mu zuwa ga Alƙur'ani mai girma. Lallai mu sani Alƙur'ani mai girma wani sashin sa ya fi wani, ba dukansu ne suke tafiya a tare wurin daraja da matsayi da falala ba. Sannan karatun wani wurin yakan fi na wani wurin. Wannan ta fuskacin yawa kenan, amma ta fuskacin kyawawan ayyuka da lada da ake bayarwa, to akwai manya-manyan lada, akwai kuma ƙananan lada. Sannan ta fuskacin nau'insa, to ba a samun dukkanin abin da ake nema na ladan Alƙur'ani mai girma ɗin nan a samu ta kowane ɓangare sai idan an biya Alƙur'anin dukansa. Yanzu wanda ya karanta shi daga farko zuwa ƙarshe, kowane ce irin aya ya karanta ta, kuma kowane harafi na Alƙur'ani ya biya shi. Idan dai ya yi saboda Allah, to duk irin ladan da Allah yake bayarwa ya bashi. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, wannan a ɓangaren karatu Alƙur'ani mai girma kenan. Ya zama wajibi mu sani cewa ni'imar gidan aljanna nau'uka ne mabambanta, ba nau'i ne guda ɗaya ba. Wannan karatun Alƙur'ani mai girman idan ya haɗu da tadabburi da halarto da zuciya, sai ya ba da irin abin da ake nema na natija mai kyau. Amma in ba haka ba, irin tasirin da ake nema ba a samu a cikinsa. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya yi kira a riƙa tunani da tadabburi game da ayoyin nan na Alƙur'ani mai girma. Ya ce littafi ne muka saukar da shi zuwa gare ka mai albarka, domin mutane su zurfafa tunaninsu a cikin ayoyinsa kuma su zama masu wa'aztuwa, amma masu wa'azartuwan su ne masu hankali. Aya ta 29 a suratu Sa'ad. Idan muka duba aya ta 37 a suratu Qaf, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce lallai a cikin haka akwai izina da wa'azi Da tunatarwa ga wanda zuciyarsa take a raye ko kuma ya miƙa jinsa ga kuma zuciyarsa a halarci. Yana ana nuna idan za a karanta ka natsu, ka kasa kunne, sannan ka tattara zuciyarka wuri ɗaya. Har wa yau Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa a aya ta 82 a suratun Nisa'i, ya ce shin me yasa ba za su riƙa zurfafa tunani ga akan ayoyin Alƙur'ani mai girma da ake karanta musu ba? Inda daga wurin wani Allah yake da an samu saɓani mai yawa a ciki, amma da yake daga wurin Allah yake ko saɓani ɗaya ba a samu karo a Alƙur'ani ba. Karka ji an ce an saɓani mai yawa ka ɗauka in daga wurin Allah ne za a samu saɓanin ne kaɗan, don wannan mafhumin wancan mantukin kenan. To ba haka ba ne, babu saɓani a Alƙur'ani, babu ayar da ta ce gabas za a yi, wata ta ce kudu za a yi, kuma dukansu suna aiki a hukunci. Babu ayar da ta ba da labarin kaza aka yi, sannan wata ta zo ta ce kaza aka yi, suka ci karo, sai dai su ƙara ma kansu faɗi. Wannan in ta kawo da faɗi, wannan ayar sai ta kawo a taƙaice, domin wani sai an ba shi a taƙaice zai gane, wani kuma sai an faɗaɗa bayani sannan zai tsima shi ya fahimta, ya gane, ya san ina aka dosa. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, hakika Alƙur'ani mai girma Allah ya umurce mu da mu riƙa yin tunani a kansa. Tunanin nan kuma ba zai yiwu fa, ba wai ka riƙa bin sautin mai karatu ba, kana jin daɗin murya ka ɗauka shine tadabburi. A'a, ma'anonin ake so ka riƙa halartowa a cikin zuciyarka. To halarto da ma'anonin kuwa ka zurfafa bincike da tunani a kansu a cikin ranka, a ƙoƙon zuciyarka, hakan baya yiwuwa sai ka san ma'anonin. Yanzu muna watan da da yawa da yawa masallatayyanmu an buɗe majalis na tafsiri, domin Ramadana wata ne na Alƙur'ani. Amma suwa ke zuwa? Suwa suke da wannan lokacin? Suwa suke da wannan sarari da dama? To ku masu zuwa ku sani alkhairi mai yawa yana tare da ku, domin za ku fahimci wani abu mafi karanci kullum idan ka je, wallahi sai ka karu a addininka. Sannan abu na biyu, idan dai ka zauna to sai ka samu lada ko wani abu ya kai ka. Abu na uku, in dai ka zauna sai Allah ya ambace ka, sai natsuwa ta same ka, sai mala'iku sun kewaye ka, sai rahamar Allah ta lulluɓe ka. Me kake nema sama da wannan? Ya ku yan uwa masu albarka, mu koma majalis na tafsir a duk inda ake yi. Wasu da safe ake yi, wasu da la'asar ake yi, wasu bayan isha ake yi. A waɗannan ukun ba ka da lokacin ko ɗaya, amma kana da lokacin zuwa kasuwa, kana da lokacin zuwa ofis, kana da lokacin zuwa gona, amma lokacin da za a koya maka addininka, a fassara maka alƙur'anin Ubangijinka, zancen Allah fa ake fassarawa, ba ka da wannan lokacin. To mu dawo hayyacinmu. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Allahumma ruddana ila dinika raddan jamila. Allahumma ja'al al-Qur'ana al-azima li qulubina diya'a, wa li absarina jala'a, wa li asqamina dawa'a, wa li dhunubina mumahhisa, wa 'anil nari mukhallisa. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina, wa 'allimna minhu ma jahilna, warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala al-wajhi alladhi yurdika 'anna, waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-azima liqulubina diya'a. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-azima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina wa qa'idana wa sa'iqana ila ridwanika wa ila jannatika jannatin na'im. Allahumma albisna bihi al-hulal wa askinna bihi adh-dhulal wadfa 'anna bihi an-niqam wa zidna fihi min النعم يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيتقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى، ولا تجعلنا ممن استهوته الشياطين فشغلته بالدنيا عن الدين فقذفته في الجحيم. اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامه وقيامه، وغفرت زلله وإجرامه، ووفقته لطاعتك فاستعد لما أمامه. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا. اللهم أحسن إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا واستقرارنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واستقرارنا واقتصادنا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا، وأدم الأمن في ربوعنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم يا سميع الدعاء اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك، اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره واهد ذريته وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. اللهم ونسألك من كل من يساهم في إمارة هذا المسجد ومن كل من يساهم في نصرة دينك يا رب العالمين، تقبل منهم الحسنات وكفر عنهم السيئات واستر لهم العورات وأمن لهم الروآت وخفف لهم اللوآت واهد لهم الذريات وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. لا نلتفت في مهماتنا إلا إليك، ولا نعول في جميع أمورنا إلا عليك، فآمنا في أوطاننا، ورد المخطوفين منا الذين في أيدي الظالمين إلينا سالمين آمنين غانمين. اللهم أنزل عليهم من الصبر أضعاف ما نزل عليهم من البلاء. اللهم عليك بأولئك الظالمين الذين يخطفون الأبرياء من عبادك المؤمنين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم تبر ما علوا تتبيرا. اللهم قتلهم تقتيلا ونكل بهم تنكيلا وخذهم أخذا وبيلا. اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم عبرة لمن خلفهم وآية بعزتك يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين واغفر لموتى المسلمين يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وتلاواتنا، وثقل بها جميعا موازيننا، واستر بها عوراتنا، وكفر بها سيئاتنا، وارفع بها درجاتنا. اللهم يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء، اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعفو والمغفرة والعتق من نيرانك، واجعل مآلنا إلى جنانك برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
Yabo da E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV.
Ana iya samun ganyen ayaba. Wannan ganyen ayaba mai tsayin
Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu.
Ukun ba ta tafiya ne bai ɗaya a
Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon
Haihuwa kan kai matsala kaga ana magana a rabu.
Maka azaba.
shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa.
Ya ake azaba da soyayya? A sa maka san wanda baya
Domin neman ƙarin bayani sai ku kira su a lambar waya
Suka ce da ciwo na Parkinson da ciwon hawan
Gidan Annabi kenan tana shan wahala aiki.
Ba ma gudu ne ko musulmi ya ce da mai rai ake.
08023880018. Sai mun ji daga gare ku.